إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 15 ko 16 a lissafinmu na Nijar, ga watan Al-Muharram, jira 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 7, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi nawa mai albarka, Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat Al-Harrani Al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 36. Muna nan dai cikin magana akan Risalatul Qushairi, kalamul Qushairi fi risalatihi an itiqadi mashayikh sufiya, maganganu da Qushairi yayi a cikin risalarsa a inda yake bayyana ƙuduri aƙidun shehunai na sufanci, wanda malam yake bibiyar maganganun yake gyara a kansu. Gaban mu ta ƙarshe da muka tsaya a darasinmu na ƙarshe, mun yi magana akan bibiya da Shekul Islam ya yi akan maganar da shi Abul Qasim al-Kushairi ya kawo dangance da maganar Zunnun al-Misri. Zunnun al-Misri wanda ya ce wani mutum ya miƙe a gabansa, qama rajulun bayna yaday Zunnun faqala: akhbirni an at-tauhid, ma huwa? فقال: أن تعلم أن قدرة الله في الأشياء بلا مزاج، وصنعه للأشياء بلا علاج، وإلة كل شيء صنعه ولا إلة لصنعه، وليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى مدبر غير الله، وكل ما تصور في وهمك فالله بخلافه. Wannan maganar Shekul Islam ya bibiye ta, ya yi ƙarin bayani a kanta. Sai ƙarshe ce: wa maqsudu Abul Qasim yubayyinu anna alqawma lam yakunu ala ra'ayi al-qadariyya min al-mu'tazila. Shine ci gaban karatun. Yace wa maqsudu Abul Qasim, manufar Abul Qasim ta kawo wa'annan maganganu na malamai da muka karanta a baya, manufarsa shine yubayyinu, yana ƙoƙarin bayyana, annal qauma, mutanen, yana nufin su shehunai na sufanci, lam yakunu ala ra'ayil qadariyya min al mu'tazila, ba su kasance akan ra'ayin masu aqidar al qadariyya ba, waɗanda suke inkarin kaddara, min al mu'tazila, na daga wato mu'tazilawa waɗanda suke da aqida ta i'tizali. To yana sai ya nuna su waɗannan ba akan wannan aqidan tasu suke ba. Yace wa hadha haqqun, shi kuma wannan abin da yake nufi ko yake ƙoƙarin bayyana wa din gaskiya ne. Fa ma na'lamu fil mashayikh al maqbulin fil umma man kana ala ra'yi al mu'tazila. Ibn Taymiyyah ya ce ba mu san wani shehi ba, fama na'lamu fil mashayikh, ba mu sani ba a cikin shehunai, ba mu san wani ba a cikin shehunai al maqbulina fil umma, wanda suke karɓaɓɓu a cikin wannan al'umma.
Da mun gaya muku shehunan iri biyu ne. Akwai shehunai wanda suke su suna kan aƙida ta sunna, wanda malam ya sha bayani a kansu. Sannan akwai kuma waɗanda suke gurɓatattu, gulatu sufiya, wanda sun wuce gona da iri. To shi ana Abul Qasim baya bambancewa, cakuɗa su yake yi gaba ɗaya. To shi da Shekul Islam yake son ya tankaɗe da rairaya, ya bambance tsakanin na kirkin da aƙidunsu da wanda kuma ba na kirkin ba. Saboda in ka ga na kirkin, malamai sun kawo su, malaman sunna sun kawo maganganunsu a cikin littattafai, to kada ka samu matsala game da wannan. Irin su Abdulkadir Jilani, irin su Junaidu, irin su Ibrahim bin al-Adham da sauransu, da aka ga maganganunsu a cikin littattafan Ahlus sunna. Saboda ba sufaye ba ne waɗanda suke masu zurfafawa, wanda aƙidansu ta kautar da su daga sunna. To sannan akwai gurɓatattun irin su Ibn Arabi, irin su Hallaj, irin su Ibn Sab'in da sauransu. To wa'annan su kuma gurɓatattun ne, amma kuma duka haɗe su ake a ce musu shehunan sufanci, kuma a nuna aƙidan su ɗaya ne, alhali ba haka ba ne. Yana a babi na adalci dole a bambance. Wace to ba su kasance akan wannan aƙida ta Mu'tazila ba, la fi qawlihim fi sifati bi qawli Jaham, ba sa tare da su ko a cikin maganganunsu ko a cikin maganarsu dangance da siffofin Allah da irin maganan da Jaham yayi, masu aƙidar Jahamiya kenan, waɗanda suke kore siffofin ma gaba ɗaya, su ce shi Allah zatun ne mujarradun an sifati, wani zati ne wanda yake baya tare da sifa ko guda ɗaya. To su waɗannan shehunan ba sa tare da waɗannan akan wannan aƙida tasu. Wala fi qawlihim fil af'ali bi qawli al-qadariyya, kuma ba sa tare da su a cikin maganganunsu game da ayyuka da irin maganan da alƙadariya suke. Ƙadariya suna cewa bayi su suke kirkiran ayyukansu, bawa shi yake kirkiran aikinsa, Allah bai san abin da zai aikata ba sai ya aikata. To kaga wannan magana ce ta jingina wa Allah jahilci, wadda aƙida ce gurɓatacciya. To wa'annan shehunan ba sa tare da ƙadariya akan wannan aƙida. Bal hum a'zamun nasi isbatan lil qadar, ya ce bal ma su shehunai da suke kan wannan aƙidar su ne mafi girma a cikin mutane wajen tabbatar da kaddara. Wato suna daga cikin waɗanda suka fi mutane sauran mutane ƙoƙarin tabbatar da kaddara, wa shuhudan lahu, da kuma bayar da shaida ga ita kaddara ɗin da tabbatar da ita da dalilai da hujjoji, wa iftiqaran ila Allah, da kuma nuna buƙatuwarsu zuwa ga Allah. Ba su suke kirkiran aikin su ba, ko yaushe neman taimakon Allah suke yi ya taimake su a cikin ayyukansu. Waltija'an ilaihi, suna daga cikin mutane waɗanda suke da tsananin dogaro zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace hatta inna minal muntasibina ila tariqi, saboda ƙoƙarin tabbatar da kaddara da suke yi kuma da yadda suka tsananta a nan ɓangaren, har sai da aka samu wasu daga cikin waɗanda suke danganta kansu da wannan ɗariƙa ta sufanci, man ghalau fi hadha, wanda suka zurfafa suka wuce gona da iri wajen tabbatar da kaddara, hatta yadhhaba ila al-ibahati wal jabr, har ma sai ka samu ya tafi zuwa ga al-ibaha, nuna cewa komai ya halatta, wal jabr, da kuma nuna cewa komai kai Allah ne ya tilasta ka. Sai suka zamo ma akasin kadariya din. Su kadariya suna kore kaddara, su kuma wa'annan a wajen tabbatar da ita ma har suka nuna su ba su da ma wani hannu a ciki, ba su da zaɓi, duk abin da kai to Allah ne ya tirsasa ka, Allah ne ya kaddara maka, ya rubuta maka, da aka babu makawa dole sai ka aikata, ko ka so ko baka so ba. Sai suka zama aljabariya, masu nuna cewa Allah yana tilasta bawan sai yayi abu, duk abin da kake yi ba da zaɓin ka kake yin sa ba. Da haka so a wajensu komai ya halatta, komai kai daidai ne. A cikin shehunan sufanci akwai gulatu sufiya da suke da wannan aƙida ta al'ibaha, komai daidai ne, ka sha giya daidai ne, ka yi zina daidai ne. Shi yasa waɗannan da suke cewa 'yan faida, su 'yan faira ne, za ka gansu da wannan aƙidar. Sai ka gan shi yana riƙe da kwalban giya, yana riƙe da ƙur'ani da kuros a wuyansa, kuma ga hoton shehi a bayansa. Ma'ana shi komai halal ne a wajensa.
Komai yayi daidai ne, dan duk abin da yayi to Allah ne ya kaddara yi shi, da haka shi baya musu da kaddara. Ibn Arabi ke cewa mani wa maliya an hukm al-habibi tanazi'u wa uslimu nafsi haisu aslamani al-hawa wa maliya an hukm al-habibi tanazu. Ni ina sallama raina duk inda san rai ya kada ni, duk inda san zuciyata ya tura ni, to zan sallama, ba zan yi jayayya ba. Yace ni ba zan yi jayayya da hukuncin masoyi ba. Fa tauran tarani fil masajid raki'u fa inni tauran fil kana'is rati'u. Wata rana ka ganni a masallaci na je ina ruku'i, wata rana ka ganni a coci na je kiwo, ya je kiwo coci. Idza kuntu fi hukmi al-haqiqati, idza kuntu fi hukmi shari'ati asiya fa inni fi hukmi al-haqiqati ta'i'u. To in na kasance a hukuncin shari'a mai sabo ne, to ni a hukuncin haƙiƙa ni mai da'a ne. Wannan ita ce haƙiƙa din. In ka ji ya ce ni dan haƙiƙa ne, to abin da yake nufi kenan, shi dan haƙiƙa ne, ma'ana shi ba iya hana kansa abin da ransa yake so. To duk abin da ya ji ransa yana so, to haka Allah ya kaddara. In zina ya ji yana sha'awa zai je yi, in sata ya ji yana sha'awa zai je ya sata, in giya ya je yana sha'awa zai je ya sha. Shi ba zai yi jayayya da hukuncin masoyi ba, tunda har Allah ya kimsa masa sha'awar zina a zuciyarsa, ta nuna haka Allah yake so, haka Allah ya hukunta, to shi ko ba zai yi jayayya da hukuncin Ubangiji ba, ta haka zai je yi zina. Wannan ita ce faira ɗin da kaji ana faɗa, yan faira, yan hakika. Muna gane matsalar? To shi ne na Ibn Taymiyyah yake ba mu labari, akwai waɗanda a ƙoƙarin tabbatar da kaddara har suka zarce, waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sufanci, har suka zarce suka kai zuwa ga al'ibaha wal jabr, wa yu'ridu an shar'i wal amri wan nahyi, har ya bijire wa shari'a, ya bijire wa umurni, ya bijire wa hani, ya zama yayi fatali da shari'a, ya bijire wa umurnin da Allah ya bayar da manzansa, ya bijire wa hanin da Allah ya yi da manzansa. Yace fa hazihi al-afatu tujadu kasiran fil mutasawwifa al mutafakkira. Yace wannan illar da shi ma da yake magana akan ta, ya ce ana samun ta da dama, illa ce da ake samun ta da dama a wajen fil mutasawwifa, a wajen masu aƙida ta sufanci, al mutafakkira, wanda ake kiransu al mutasawwifa al mutafakkira. Al mutafakkira su da wanda suke da aƙida da kaji suna tallatawa ilimin zahiri, ilimin baɗini. Ce akwai ilimi na zahiri, akwai ilimi na baɗini. Suna da'awar cewa Alƙur'ani yana da zahiri, yana da baɗini. Sannan kuma suka ce shi kansa baɗinin Alƙur'anin yana da baɗini, shi ma baɗinin baɗinin yana da baɗini, har baɗini bakwai, baɗini cikin baɗini har guda bakwai. Baɗinin baɗinin Alƙur'ani shi ma yana da baɗini, baɗinin baɗininsa ma da baɗininsa, har baɗini cikin baɗini har guda bakwai. Kuma sai su yi ƙarfin hali har su ruwaito hadisi akan wannan. Sai wai manzo Allah ya ce lil qur'ani batinun wa lil batini batinun ila sab'ati abtunin. Ƙarya ne wannan, wannan ba hadisin manzo Allah ba ne, hadisi ne na ƙarya. Wai Qur'ani yana da baɗini, walil batini batinun, shi ma baɗinin yana da baɗini, ila sab'ati abtunin, har zuwa baɗinoni guda bakwai. To sai su fassara Alqur'ani da abin da ba a san shi daga sahabban manzon Allah ba da tabi'ai da al'a'imma al-fuqaha. Har suna riya cewa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa law shi'tu la awqartu min tafsiri fatihatil kitabi kaza wa kaza himla jamlin, himla jamali, inda na ga dama, ya ce to da na yi lodin raƙumi, wato lodin raƙumi kaza da kaza da tafsirin suratul Fatiha. Wa in ya ga dama zai fassara suratul Fatiha sai an yi wa raƙumma da yawa lodi na littattafai da ya fassara suratul Fatiha. Ce to kaga wannan shine ilmul ladunni din. Ali shi ya koyar da su ilmul ladunni. Suna faɗin wata maganan cewa manzon Allah ya keɓanci kowace jama'a, kowace al'umma da abin da ya dace da ita. Shari'a ba ta zama wato akan kowa da kowa ba. Manzon Allah ya keɓance kowace al'umma da abin da ya dace da ita. Wasu mutane ya umarce su da kamewa, su kame dukiyarsu kasu ba kowa, su zama marwata.
Wasu kuma ya umurce su da ciyar da dukiyarsu, wasu kuma ya umurce su da fita su nema, wasu kuma ya umurce su da daina nema, kar su je nema, su yi zaman su a nemo a kawo musu. Suka ce shehunansu duka sun ambaci wannan a cikin littattafansu da suke kira al'awarif da wasunsu na kutub al-mutahaqqiqina daga cikinsu, har suke cewa akwai ilimi da ake keɓantar wasu da shi banda wa'insu. Sai su yi hujja da Huzaifa cewa manzo Allah ya keɓance Huzaifa da wani ilimi na sanar da shi sunayen munafikai ba tare da ya sanar da wasu ba. To suka ce a shari'a ma akwai wannan, akwai ilimin da manzo Allah yake keɓantar wasu da shi banda wasu, sai zama ilimi ne da wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Ce ga ai ga Huzaifa nan, manzo Allah ya sanar da shi sunayen munafikai, bai sanar da sauran sahabbai ba. Su ce kuma ga Abi Huraira ne yana cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'aini fa amma ahduhuma fasabbattuhu wa amma al-akharu falau sabbattuhu quti'a hadha al-bul'um. Yace wai ya hardace ilmumuka guda biyu daga manzon Allah, wato ya hardace wato jaka guda biyu na ilimi, jaka guda biyu na ilimi daga manzon Allah. Ce jaka guda ɗaya ce ya zazzage ta, shi yasa Abu Huraira ya fi kowa yawan hadisi a cikin sahabbai. Ce jaka guda ta ilimi ya zazzage ta, amma jaka ta biyun ya ce idan na ce zan zazzage ta za a yanke wannan makogaran nawa. Hadisin yana cikin Bukhari. To sai suka ce abinda Abu Huraira ya ɓoye ɗin nan, kaga shi ake cewa ilmin baɗini. Sufaye ne fa, aƙida ce ta sufanci. Abinda Abu Huraira ya ɓoye ɗin nan ilimi ne na baɗini wanda yake kunshe da wahdatul wujud da ake jayayya da su a kanta, cewa komai ma Allah ne. To yana daga cikin ilimin da Abu Huraira ya ɓoye, yana tsoron ya bayyana a yanke masa makogaro. Da haka ilimi na wahdatul wujud wani ilimi ne na baɗini da ba kowa ya san shi ba sai su sufaye. To kaga wannan magana ce ta ƙarya ta fuskoki da dama, saboda babu dalili da yake nuna cewa Abu Huraira ilimin da yake nufi kenan. Domin shi kansa Abu Huraira bai bayyana ita wannan jakar menene a cikinta ba, haka ƙarya suka yi masa. Sannan abu na biyu, wahdatul wujud, aqidar wahdatul wujud kafirci ne bisa ga ittifaqin dukkanin musulmi. Ba wani musulmi da ya saba akan aqidar wahdatul wujud kafirci ne. To danganta wannan aqida zuwa ga Abi Huraira kaga yana daga cikin ƙarya mafi muni. Sannan abu na uku, inda a ce wahdatul wujud ilimi ne na baɗini ingantacce shar'antacce, to da ya za a yi manzo Allah ya ɓoye shi ga wasu sahabbai bai sanar da su ba, ya kuma umurci sahabban da ya bayyana wa ya ce su ma su ɓoye? Dan me za a ɓoye wannan ilimin? Sannan kuma ilimi ne da yake da alaƙa da rukuni daga cikin rukunai na aƙida, kuma manzo Allah ya umarni a ɓoye shi inda ilimi ne na gaskiya. Ga Allah ta'ala yana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Lalle wa'annan da suke ɓoye abin da muka saukar nan hujjoji bayyanannu da shari'a daga bayan mun bayyana shi ga mutane, to wa'annan Allah yana la'antar su, ko masu la'anta suna la'antar su. Baqara aya ta 159. To kaga wannan inda a ce ilimi ne ba zai ɓoye ba shi manzo Allah ya gaya ma wasu sahabbai ya ki gaya wa wasu, inda ilimi ne shar'antacce. Domin in yayi haka to kaga ya ɓoye ilimi, in yayi haka ya ɓoye ilimi. Sannan har ma ya umarci sahabban su ma su ɓoye. Sannan kuma ga shari'a tana hana ɓoye ilimi, ilimi mai amfani da yake da alaka da aƙida. To kaga wannan shi ke nuna ƙaryar abin da suka danganta wa Abu Huraira da irin su Sayyidina Ali da sauransu. Malamai sun yi ijma'i, ko musulmi gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa abin da Abu Huraira ya ɓoye ba ya da alaka da wahdatul wujud, ba ya da alaka da ilimin baɗini da sufaye suke tallatawa. Wani sashi ne na hadisai a hadisul fitan, hadisai na fitintunu da za su faru, fitintunu da za su faru a gaba, manzo Allah ya sanar da shi. Wa ashratu sa'a, da wasu alamomin tashin alkiyama wanda za su bayyana a tare da wasu sarakuna na musulunci, waɗanda idan ya bayyana kafin abin ya faru kaga za a yi masa hukunci. Wasu abubuwa da za su faru da wasu mutane da zai yi zamani da su.
Misali, ya zama manzo Allah ya bayyana musu wasu daga cikin munafikai, ce wane munafiki ne, munafircin sa boyayye ne, ba wanda ya sani. In ya fito ya ce masa munafiki, kaga zai zarge shi akan wannan. Irin abubuwa da zai iya sanar da shi na cewa za a kashe Sayyidina Usman, za a kashe Al-Husaini bin Ali, duk wani abubuwa ne da zai iya sanar da shi, sannan kuma shi ba zai iya bayyana ba, shi ba zai bayyana faruwar haka ba, tunda bayyanawa din zai iya zama matsala. To shi yasa sai shi Abi Huraira ya ɓoye wannan ilimin. Irin wannan ilimin mukan ne ya ji wa kansa tsoro kar ya bayyana a kama shi a abin a cutar da shi. Kuma yake ganin dan ya ɓoye ilimin da ya zo a cikin waɗannan hadisan, ba wani abu da zai samu na tawaya a cikin addininsa, kuma ba wani abu da zai samu da zai samar na tawaya a cikin addini, domin zaluncin azzalimi zai bayyana ko da hadisi ko babu hadisi. Zaluncin azzalimi zai bayyana ko ya kawo hadisi marfu'i daga manzo ko babu hadisi, zaluncin mai zalunci ne sai ya bayyana. Kenan ba buƙatar sai an kawo hadisi akan wane zai yi zalunci, wane zai munafirci, ko wane munafiki ne, ko za a kashe wane, ko kaza zai faru. Ba buƙatar sai an faɗi wa'annan abubuwa, don abubuwa ne na fitintunu. Shi yasa Imam al-Qurtubi yake faɗa a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 2, shafi na 186, ya ce qala ulama'una, malaman mu suka ce, wa hadha alladhi lam abin nan lam yabuthuhu Abu Huraira. Yace wannan abin da Abu Huraira bai yada ba na ilimi, wa khafa ala nafsihi fihi alfitna aw alqatl, yaji wa kansa tsoron fitina da kisa, in na faɗa za a yanka wuyana, inna ma huwa mimma yata'allaqu bi amri alfitan. Qurtubi ya ce malaman mu sun ce abu ne da yake da alaka da fitintunu, wan nasu ala ayanil murtaddin, da kuma nassi akan wasu mutane da za su yi ridda. Manzo Allah ya sanar da shi suwa da suwa da za su yi ridda, wal munafiqin, da wasu daga cikin munafikai, wa nahu zalika, da abin da ya kama da haka, mimma la yata'allaqu bil bayyinati wal huda, daga cikin irin abin da baya da alaka da al bayyinat, baya da alaka da shari'a. To wallahu ta'ala alam, Allah ta'ala shine mafi sani. To wannan shine maganar malaman sunna akan abin da Abi Huraira yake nufi. Amma sufaye saboda sharri, gulatu sufiya, sai suka ce wannan aqida ta su ta wahdatul wujud ita ce Abi Huraira yake boyewa, suka jingina masa wannan, da sauran wasu daga cikin sahabban manzo Allah suke jingina musu irin wannan. To wa'annan su ne ake cewa almutasawwifa almutafaqqira, wanda Ibn Taymiyyah ya ishara zuwa gare su a nan gurin. Yace wa amma at-takdhibu bil qadari fa qalilun fihim jiddan. Yace haka ne, wannan wato afa ce, wasu daga cikin gulatu sufiya an same su da wannan matsalar wajen tabbatar da kaddara har suka zarce, suna nuna ma ba wani abu da dan adam zai iya yi, komai Allah ne yake gudanar da shi, hatta abubuwan da kake aikatawa na sabo Allah ne yake tilasta ka. Yace masu wannan aqida akwai wa'annan da muka faɗi kaɗan daga cikin aqidarsu, sufiya almutasawwifa almutafaqqira. Yace wa amma takdhibu bil qadari, amma abin da ya shafi ƙaryata kaddara, fa qalilun fihim jiddan, in ma akwai shi a cikin masu aqida ta sufanci to kaɗan ne makura, in ma akwai masu wannan aqidar to ‘yan kaɗan ne. Summa zakara anhum fil imani kalimatayn, zai kare da wannan magana, zai shiga sabuwar magana ce summa zakara anhum, sannan shi wato Alkushairi kenan, ya ce sannan shi Abul Qasim Alkushairi sai ya ambato anhum, daga dai su wa'annan malamai na sufanci, fi mas'alatil istisna, a wajen mas'ala ta istisna'i, fil imani, dangance da imani, istisna'i a wajen imani. Mutum ya ce ni mumini ne insha Allah. Na yi tsallake ko? Na'am. Summa zakara anhum fil imani kalimataini yadullu bihima ala anna al imana indahum mujarradu tasdiq. Yace sannan sai ya ambato daga gare su, su shehunan sufanci, fil imani, dangance da abin da ya shafi mas'ala ta imani, kalimataini, ya ambato kalmomi guda biyu daga gare su, ya dullu bihi ma ala anna al-imana indahum mujarradu tasdiq, wanda yake nuni zuwa ga cewa imani a wajensu tsagwaran gaskatawa ne kadai, gaskatawa kadai, wannan shine imani a wajensu. A karatunmu na ranar Alhamis akan wannan muka yi magana, a karatun Alhamis da muka yi na Lum'atul Itiqad, Yace to imani a wajen wa'annan shehunan shine gaskatawa kawai, wanda wannan aqida ce ta asha'ira. Shi ba kuma yana kan wannan aqida da ta ahlul kalam, shi yasa ya karkata zuwa ga wannan, har ma yake danganta musu wannan. Ibn Taymiyyah ce walaysa haza mazhabul qaumi, wannan ba shine mazhabin mutanen ba, ana ba shine mazhabin wa'annan shehunan ba. Bal alladhi hakahu anil Junaidi, ya ce bal abin da shi Kushairin ya hakaito daga al-Junaidu. Faqala, yake cewa wa qala al-Junaidu, al-Junaidu ya ce at-tauhidu ilmuka wa iqraruka bi anna Allah fardun fi azaliyatihi la saniya ma'ahu wa la shay'a yaf'alu fi'lahu. To wannan shine daidai. Amma wannan abin da ya faɗa cewa mujarradin gaskatawa shine imani a wajen wa'annan shehunan, ya ce ba gaskiya ba ne. Bal abin da yake shine daidai alladhi hakahu anil Junayd, abin nan da ya hakaito daga al-Junayd. Fa qala, ya ce wa qala Junaidu, Junaidu ya ce at-tauhidu, tauhidi shine ilmuka wa iqraruka bi anna Allah fardun. Tauhidi shine iliminka da kuma tabbatarwanka. Kaga ya kawo iqrari, ilimi da tabbatarwa, bi anna Allah, da da cewa shi Allah fardun fi azaliyatihi, ɗaya ɗaya ne, makaɗaici ne a azaliyarsa, tun azali yake, la saniya ma'ahu, ba na biyu tare da shi, wala shay'a yaf'alu fi'lahu, ba wani abu da yake yin aikinsa. Wannan shine tauhidi. Wa qala Abu Abdullah bin Khafif, Abu Abdullah bin Khafif shi kuma ya ce, yana nufin Abu Abdullah bin Khafif ash-Shirazi ash-Shafi'i, shi ba babban malamin sufanci da ya rasu a shekara ta 371. Yace al-imanu tasdiqul qulubi bima a'lamahu al-haqq min al-ghuyub. Yace imani shine gaskatawar zukata da abin da Ubangiji ya shelanta na gaibubbuka. Zukata su gaskata game da abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana, ya shelanta na gaibubbuka, abubuwa na gaibi da za su faru a asharatu sa'a, abin da zai faru a barzakh, abin da zai faru a ranar alkiyama da sauransu, abubuwa na gaibi. Mutum ya gaskata wannan abu, mutum ya gaskata ce wannan shine imani. Ya ce to wa hadha al-mazkuru an al-Junayd, wannan abin da aka ambato daga Junaidu wa Ibn Khafif da Ibn Khafif, hasanun wa sawab. Yace abu ne mai kyau kuma daidai ne. Lakin lam yadullu ala anna a'mal al-qulub laysat min al-iman. Sai dai a cikin maganganun nasu ba wani abu da yake nuni zuwa ga cewa ayyukan zuciya ba sa daga cikin imani. Lakin lam yadulla ala anna a'mal al-qulub laysat min al-iman. Maganganun nasu ba sa nuni zuwa ga ayyukan zuciya ba sa daga cikin imani, ba sa nuni zuwa ga haka. To wannan abin da suka faɗa shine, amma cewa kawai ka gaskata, zallar gaskatawa, zallar gaskatawa ba tare da an samu ikirari ba, ba tare da an samu aiki ba, ma'ana aiki baya daga cikin musamman iman, to wannan ba shine aqidar waɗancan magabatan ba. Ce thumma zakara anhum fi mas'alati iman, kaga ya ambaci aqidan su a mas'alati imani, ma'ana Kushairi ne yake ambato aqidan su a mas'ala ta kaza, a mas'ala ta kaza. Da ya zo kan mas'alar imani, shi Kushairi sai ce aqidar wa'annan shehunan, kuma ku sani shehunan ya kira sunan su wajen shehi 80 da wani abu ya ambata, to akan su yake magana. Shehi ne ya kai Shehu shehunai kusan 80 da wani abu ya ambata a farkon risalar. To bayan ya ambaci sunan sai ce to zai ambaci wani abu na aƙidar su. To sai yake kawo aƙidar nasu, sai kawo maganganun su, sai kawo maganganun su. To da ya zo kan matsalar imani sai ya danganta musu aƙidan asha'ira, cewa imani a wajen su gaskatawa kawai shine imani, aiki baya shiga cikin musamman imani. Ibn Taymiyyah ya ce ba haka ba ne, maganan su ba haka ba ne. Hatta wa'annan malaman da suka faɗi wannan maganar, in ka duba zaka ga suna kawo ikirari kuma suna kawo tasdiqul qulub bima a'lamahu al-haqq min al-ghuyub. Tasdiqul qulub wannan baya cire aikin zuciya. Dama aiki akwai na zuciya, akwai na gabobi, baya cirewa. Haka wannan ba shine aqidan su ba. Sannan sai ya ambaci kuma mas'alar da take da alaka da istisna'i a cikin imani. Summa zakara anhum, daga su dai wa'annan shehunan da ya kira sunan su, Ya ambato daga gare su fi mas'alatil istisna, a mas'ala ta istisna'i, fil imani, a cikin imani, sai ya ambato shay'an hasanan, wani abu mai kyau, wani abu mai kyau a mas'ala ta istisna'i. Yace shehunan sun yarda da istisna'i a wajen imani, kace ni mumini ne insha Allah. Faqala, sai ce wa qala Abul Abbas as-Sayyari. Abul Abbas as-Sayyari ya ce, sunansa Al-Qasim bin Al-Qasim bin Mahdi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sufanci, ya rayu a ƙarni na huɗu, mutumin Marwa ne, ɗaya daga cikin garuruwan Turkmenistan, ya rasu a shekara ta 342. Yake cewa ata'uhu ala nau'aini, kyautar Allah nau'i biyu ce, kyautar da Allah yake wa bayansa nau'i biyu ne, karamatun wastidraj. Akwai karama, akwai istidraji, shine talala. Akwai kyautar da karama ce, karramawa ce, akwai kyautar da talala ce. Fama abqahu alayka fa huwa karama, abinda ya wanzar da shi tattare da kai har mutuwarka, to wannan karama ne. Wa ma azalahu anka fa huwa istidraj, abinda ya baka shi daga baya ya ƙwace, to wannan shi kuma talala ne. Faqul, dan haka kace ana mu'minun insha Allah ta'ala, ci ni mumini ne in Allah ya so. Ka faɗi haka, ni mumini ne in Allah ya so, dan kar ka yi da'awar imani sannan kuma daga baya a zuwa ƙwace, dan in an ƙwace imani daga baya kaga bai zamo imani ba. Qala, ya ce wa Abul Abbas as-Sayyari kana shaykhu waqtihi, shi Abul Abbas ɗin nan as-Sayyari ya kasance shehin zamanin sa ne. Wa qala, zai dan faɗi wani abu na tarihin sa kaɗan ko wani abu da ya faru a rayuwarsa. Yake cewa sami'tu al-ustaz Aba Ali, Kushairi ne yake cewa ya ji Ustaz Aba Ali ad-Daqqaq ya ƙulu, yana cewa ghamaza rajulun rijla Abil Abbas as-Sayyari, wani mutum ya zunguri kafar Abul Abbas as-Sayyari. Yana ana zaune ana wani abu sai ka kyaface mutum. Kun san kyaface ko? In dai kun yi karatun a halarta kun san shi. Akwai zunɗe, akwai kyaface. Zunɗe, duk wanda ya karatu a zaure to ya san kyaface, ya san zunɗe. Ya akwai alhamzu, akwai allamzu, akwai algamzu, duka malaman fiqh suna bayanin su. To sai ya dan kyafaci kafarsa haka, irin za a yi dan kwarmato ko ake cewa ka dan kwallaci mutum kana son ka nuna mishi wani abu. Da ya kwallaci kafarsa, faqala, sai shi as-Sayyari din ya ce taghmizu rijlan ma naqaltuha qattu fi ma'siyatillah, ce yanzu zaka tsakuri kafar da ban taɓa ɗaukar ta ba tun da nake na kai ta gurin saɓan Allah. Tun da yake bai taɓa ɗaukar kafarsa bai kai shi inda ake saɓan Allah tun da yake. To kaga wannan shi yake nuna tsantsenin su. Qala, sai ya ce wa qala Abubakar al-Wasiti. To Abubakar al-Wasiti ya ce man qala ana mu'minun billahi haqqan, duk wanda ya ce ni mumini ne, na yi imani da Allah imani na gaskiya, qila lahu, sai a ce alhaqiqatu tushiru ila ishrafin wa ittila'in wa ihata. Tabbatarwa ka ce haƙƙan abu kaza gaskiya ne, wannan haƙiƙa din tana ishara zuwa ga ya zama ka tsinkayi abun, ka hange shi, ka kewaye shi da ilimi kafin ka tabbatar. Faman faqadahu faqad batala da'awahu minha. Duk wanda ya rasa ishrafi da ittila'i da ihata kuma yayi da'awar abu, to faqad batala da'awahu minha, to da'awarsa game da wannan abun ta lalace. Kafin ka yi da'awar abu ka ce abu kaza haƙiƙa ne, har sai idan ka yi tsinkaye a kansa, ka leƙo shi, ka tabbatar haka yake, ka kewaye abin da ilimi ta gaba da baya, sannan za ka zo ka tabbatar da shi. In ba haka ba sai zama da'awar mutum da'awa ce wadda take lalatacciya. Qala Abul Qasim, Abul Qasim sai ƙarin bayani akan wannan magana ta Abubakar al-Wasiti, ya ce yuridu bidhalika ma qalahu Ahlus sunna, ci abin da yake nufi da wannan magana tashi, abin da Ahlus sunna suke nufi, min anna al-mu'min al-haqiqiyya man kana mahkuman lahu bil janna, cewa mumini na haƙiƙa shi ne wanda aka yi masa hukunci da gidan aljanna, ko ta hanyar yana raye manzon tsira ya ce wani dan aljanna ne tun annabi yana raye, ko kuma wanda ya mutu aka ya tabbatar da cewa ya shiga aljanna. To wannan shine mumini na gaskiya, ya mutu akan imani ya shiga aljanna. To wannan shine Muminin gaskiya. Faman lam ya'lam dhalik, duk wanda bai da wata masaniya game da wannan, shin an masa hukunci a ilimi na gaibi a Lauhul Mahfuz, Allah ya rubuta sunansa cikin 'yan aljanna ko bai rubuta ba, bai da wannan ilimi. Ya za a yi ka samu wannan ilimin cewa kai dan aljanna ne? Ko ta hanyar manzo Allah yana raye ya ambaci sunanka ya ce wani dan aljanna ne, irin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ko kuma mutum ya mutu ya shiga aljanna, to kaga sai ya tabbatar ya samu haƙul yaqin. To a nan ne mutum zai tabbatar da cewa shi dan aljanna ne, shi kuma mumini ne na hakika. Amma faman lam ya'lam dhalika min sirri hikmatillahi ta'ala, duk wanda bai san haka ba daga sirrin hikimar Ubangiji, bai san cewa an masa hukunci da aljanna ko ba a yi ba, fa da'awahu bi annahu mu'minun haqqan ghairu sahiha, to da'awarsa cewa shi mumini ne na gaskiya ba gaskiya ba ne. Mun gane ko? Domin ta iya yiwa istidraji ne, daga baya za a zo a ƙwace imani. Ta yiwa ba karama ba ce, to da abin nan za a iya daga baya a zo a ƙwace wannan imanin. To kaga duk abin da aka baka aka zo aka ƙwace daga baya, to babu shi kenan, ba na hakika ba ne. To da malai ya kawo wannan maganan, qultu, Ibn Taymiyya sai ya ce al-istisna'u fil imani sunnatun inda ammati ahli sunnah. Yace yin togaciya a cikin imani sunna ce a wajen yawan yawan malaman sunna, ko ka ce a wajen gaba ɗayan malaman sunna sun tafi akan istisna'i, halaccin istisna'i a wajen imani. Wa qad zakarahu ta'ifatun min al-murji'a wa ghairihim, wata tawaga daga murji'a da wasunsu sun ambaci wannan. Wa aujabahu kathirun min ahli sunna, da yawa daga cikin ahli sunna sun wajabta shi. Wajibi ne in kace ne mumini ne kace insha Allah, wasu ma sun wajabta. Wa min wujuhihi wajhani hasanani, ya ce to daga fuskokin istisna'in akwai fuskoki guda biyu wanda suke masu kyau. Ahaduhuma, fuska ta farko, annal iman alladhi awjabahu Allah ta'ala ala al-abdi min al-umur al-batina aw adh-dhahira la yatayaqqanu annahu ata biha ala al-wajhi alladhi umira bihi kamilan. Yace imani wanda Allah ya wajabta akan bawa min al-umur al-batina aw adh-dhahira, na daga al'amurra na baɗini, imani na abubuwa da suka shafi abubuwa na zuciya, ayyukan zuciya shine baɗini, aw adh-dhahira, ko kuma ayyuka na zahiri, la yatayaqqanu annahu ata biha ala alwajhi alladhi umira bihi kamilan. Mutum ba zai samu yaƙini cewa ya aikata wa'annan abubuwan ba wanda aka umurce shi da su, wato ta fuska wadda take cikakkiya. La yatayaqqanu annahu ata biha ala alwajhi alladhi umira bihi kamilan, bai da yaƙini cewa abin da aka yi son yayi na imani da tawakkali da son Allah da imani da kaddara da sauran abubuwa na ayyukan zuciya, ba ya da yaƙinin cewa ya aiwatar da su ta fuska wadda take kammalalliya. Ba ya da yaƙinin cewa ya aikata su, ya aiwatar da su aiwatarwa ta kamala. Ba ya da yaƙini, ba ya da yaƙini. Haka ayyuka na zahiri irin su sallah, azumi, zakka, aikin haji, shi ma nan ba ya da yaƙini cewa ya yi ibadan nan ta fuska wadda take kammalalliya cikakkiya ko bai yi ba. Ba da wannan yaƙinin. Kun gane? Bal qad yakunu akhalla bi ba'dihi, ta iya an samu khalal, an samu tasgaro daga cikin wani sashi na wa'annan ayyuka na zahiri ko na baɗinin. Ta iya an samu wani tasgaro, fayastasni li dhalik, to sai yayi istisna'i saboda wannan. An gane? Sai ce ni mumini ne insha Allah. Saboda wannan, sai wannan fuska ta farko kenan. Saboda wannan dalilin sai yayi istisna'i, saboda ba da tabbacin ya aiwatar da imanin aiwatarwa cikakkiya ko an samu gibi, ba da tabbas. Shi dai kawai ya ga yayi abin da yake iyawa, yayi abin da yake gurgurdan istita'arsa, amma ba da tabbacin cewa abin da yi ɗin nan ya samu kamala, ya samu karbuwa a wajen Allah, Allah ya karɓa, ba da tabbas. To sai ya istisnai. Wal wajhu thani, fuska ta biyu, anna al mu'min al mutlaqa man alima Allah annahu yuwafi bil iman. Mumini wanda yake mutlaki, mumini wanda yake sakakke babu tare da kaidi ba, shine man alima Allah annahu yuwafi bil iman, shine wanda Allah ya sani A iliminsa na gaibi cewa wannan zai wato zai cika da imanin da aka bashi, zai cika wannan imanin kuma har ya mutu da shi, wanda Allah ya san haka. To wannan shine al-mu'min al-mutlaq. Fa amma al-iman alladhi tata'aqqabuhu ar-riddatu fa huwa batil. Amma imanin da ridda take biyo bayansa, to wannan lalataccen imani ne. Imanin da mutum zai yi daga baya kuma ya yi ridda, wannan imanin dama lalatacce ne. A lokacin da mutum yake kan wannan imanin kafin ya yi ridda, to bai kamata ya ce ni mumini ba ne. Akwai buƙatar ya ce mai insha Allah, saboda in har ridda za ta biyo bayan wannan imanin, to wannan abin ba imani ba ne. In har ridda za ta biyo bayansa, to yana da tabbacin zai yi ridda ko ba zai yi ba? Bai da wannan tabbacin. Zai yi ridda ko ba zai yi ridda ba, wannan bai da tabbas. To tunda ko haka ne, sai ya yi istisnai, ya ce kasawmi was salati alladhi yabtulu qabla faraghihi, kamar azumi ne da sallah wadda za ta lalace kafin a kai ƙarshen ta. Kaga wannan ai ba sallah bace. Kada cikin sallah kai raka'a biyu, sai kai wani abu da yake warware sallah, zaka ce na yi sallah raka'a biyu? Raka'a biyun da kai a baya ba sunan su ne, ba sunan su sallah ba. Ka yi azumi, ka kai ƙarfe 2 na rana, sai ka ɗibi girki da gangan, sai ka ci tuwo. Za ka zo ka ce wa mutane yau na yi rabin azumi, za a yadda? Abin da kai gaba ɗayansa ba sunansa mai, ba sunansa azumi ba. To haka imanin da mutum zai yi daga baya kuma ya zo ya ridda, wannan imanin da ya ba sunansa imani ba. In dai har ridda za ta biyo bayan imani, to wannan imani ne wanda yake batil. Fala ya'lamu al-abdu annahu mu'minun hatta yaqdiya jami'a imanihi. Daka bawa ba zai san cewa shi mumini ba ne har sai ya gama dukkanin imaninsa, ya zama imaninsa gaba ɗaya ya gama shi, ya aiwatar da shi, ya gama shi har ƙarshe. Wa zalika inna ma yakunu bil mauti, wannan kuma kadai zai kasance ne ta hanyar mutuwa. Sai ya mutu akan imani, a lokacin ne zai tabbatar da cewa shi mumini ne, mumini na gaskiya. To wannan shi yasa ake buƙatar in kace ana mu'min, sai ka ce insha Allah. Gane? Yace wa hada, wannan shine fuska ta biyu da zai sa ka ce insha Allah in kai da awar imani. Na farko, saboda baka tabbatar da cewa ayyukan da kake na imani sun kammala ko ba su kammala ba, baka da tabbas. Na biyu, saboda baka da tabbacin zaka mutu akan imanin ko ba zaka mutu ba. To wannan fuskokin guda biyu su za su sa mutum ya ce insha Allah. Ya ce wa hadha ma'ana ma yurwa an Ibn Mas'ud, wannan shine ma'anar abin da ake ruwaitowa daga Ibn Mas'ud, annahu qila lahu, Ibn Mas'ud an ce masa, inna fulanan yaqulu innahu mu'minun, wane yana cewa shi mumini ne. Qala faqulu lahu, Ibn Mas'ud ya ce ku ce masa, a huwa fil janna, shin yana cikin aljanna ne? Da aka tambaye mutumin, faqala Allahu a'lam, ya ce Allah ne mafi sani, shi dan aljanna ne ko ba dan aljanna ba ne, Allah ne ya san wannan. Qala, sai Ibn Mas'ud ya ce fa halla wakkalta al-ula kama wakkalta thaniya, to ina ma ka wakilta ta farkon kamar yadda ka wakilta ta biyun ga Allah. Yadda ka ce Allah ne mafi sani kai dan aljanna ne ko ba dan aljanna ba ne, to kamata ya ce Allah ne mafi sani kai mumini ne ko ba mumini ba ne, ka ce insha Allah. Ana ruwato wannan daga Ibn Mas'ud. To hadha alwajhu, to wannan fuskar, takhtaruhu ta'ifatun min mutakallimi ahli alhadis, wata tawaga daga cikin ahlul kalam na malaman hadisi, ahlul kalami a cikin malaman hadisi sun zaɓi wannan maganar, alma'ilina ila al-irja, waɗanda suke karkata zuwa ga aƙida ta murji'anci. Aƙida ta murji'anci, aƙida ta murji'anci mun yi bayanin su ko mun yi bayanin, na yi bayanin cewa matakai ne guda huɗu a karatunmu na Lum'atul I'tiqad. Bai yi nisa ba, shekaran jiya muka yi shi, ko koma ku sake saurare. Akwai murji'a masu muni, akwai masu bin su, har akai zuwa murji'atul fuqaha, waɗanda suke cire aiki daga cikin musamman iman. Ya ce kal Ash'ari, kamar Abul Hasan al Ash'ari wa ghairihi, da wasunsa, su suna cire aiki daga cikin musamman iman, suna ɗaukar imani shine mujarradu tasdiq, gaskatawa, tsagwaron gaskatawa shine imani.
Mimman yaqulu bil istisna, daga waɗanda suke faɗar istisna'i, cewa ayi istisna'i a wajen imani. Wala yadkhulu al a'malu fi musamma al iman, ayyuka ba sa shiga cikin musamman iman. Fa yaj'alu al istisna'a la ya'udu illa ila an nawaya faqat. To sai ya sanya istisna'i da mutum zai yi baya komawa sai zuwa ga niyoyi kawai, zuwa ga niyya ta zuciya, domin shi ne abin da imani yake da alaka da shi. Su a wajensu imani yana da alaka ne kadai da zuciya, amma babu aiki. Kun gane? Imani yana da alaka da abin da yake cikin zuciya. Shi yasa kaga murji'an mu na yanzu, da kayi wa mutum magana in yana aikata kuskure sai ya ce attaqwa hahuna, sai ya taba nan. To masu irin wannan aƙidar ce. Sai kaga mutum yana aikata saban Allah, ko kaga ya wani mugun aski, ko yana shan taba, ko yana shan argila, ko yana rawa, yana kiɗa, yana waƙa, yana fitsara, yana shigantaka. Kai masa nasiha sai ya ce attaqwa hahuna. Ma'ana wannan aikin bai da alaka da imani. Imani yana nan, takawa a zuciya take, imani a nan yake. Amma a wajen Ahlus sunna, mutanen kirki, imani a zuciya yake, amma tasirinsa yana bayyana a gaɓoɓin mutum. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal wa badat thamaratuhu fil jawarih. Imani shine abin da ya tabbata a zuciya, aiki ya gaskata shi, sannan tasirinsa ya bayyana akan gaɓoɓin mutum. Tasirin imanin ya bayyana, kaga kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana biyayya ga iyaye, kana girmama na gaba da kai, kana girmama na sama, kana kiyaye dokokin Allah. Allah ya hana zina baka yi, ya hana shan giya baka yi, ya hana sata baka yi, ya hana caca ka daina saboda Allah ya hana. To wannan shine imani. Amma imanin da bai hana ka samu Allah ba, bai sa ka ka aikata da'a ga Allah ba, to wannan ba sunansa imani ba. Dole imani tasirinsa ya bayyana. Bari in baka misali a hankalci. Idan damana yayi, yanzu damana yayi, zaka ga a ƙauye inda ake noma har da birane, manomi ya ɗauki buhu biyu na hatsi ya tafi da su daji, yana tona rami yana binnewa, yana tona rami yana binnewa. In ka hango daga nesa zaka fassara abin da yake cewa ɓanna ne, almabazzaranci ne, ko wane yana almabazzaranci, yana tona rami yana binne hatsi, sai ya karar da buhun nan guda biyu sannan ya dawo. Me yasa yadda yake wannan asarar kuma yake shan wahala? In hatsin ya fito ya je ya duka ya noma, ya sha wahala, ya kashe kuɗi ya noma. In lokacin noma na biyu yayi ya koma ya maimai. Me yasa duk yake wannan aikin? Saboda ya yi imani idan kaka ya yi zai girbi wani abu. Ya shuka guda ɗaya ne zai girbi biyu ko uku. Wannan imanin shi ya sa shi wannan aikin, ya zo ya sa dukiyarsa a gurin, ya wahalar da jikinsa kuma ya sa dukiyarsa, saboda imani ne ya sa shi wannan aikin. Ya je ya sa dukiyarsa kuma ya wahalar da jikinsa. Inda bai yi imani ba, inda a kaddara za a sanar da shi cewa bana ba za a yi hatsi ba, kuma a gaya masa tabbas cewa bana ba za a samu amfani, ai ba zai je yi wannan ba. Amma da yake ya yi imani in yayi zai samu, shi yasa yayi. To duk imanin da bai sa mutum aiki ba, ba imani ba. Bai sa ka sallah ba, bai sa ka azumi ba, bai hana ka zina ba, bai hana ka kaza ba, to ba sunan shi imani ba. Aiki yana da alaka da imani. To su waɗannan da suka cire aiki daga cikin imani, to sai suka ce in ka yi istisna'in, istisna'in zai koma zuwa ga niyyar zuciya ne kawai, ba zai koma zuwa ga aiki ba, saboda aiki baya tare da imani a wajensu. Shi yasa ce fa yaj'alu al-istisna'a la yaqudu illa ila an-nawaya faqat, baya koma zuwa ga niyoyi kawai. Wa huwa alladhi zakarahu Abul Qasim. To wannan shine abin da Abul Qasim ya ambata. Wa fassara bihi kalama Abi Bakar al-Wasiti, sai ya fassara maganan Abu Bakar al-Wasiti da wannan. Wa kalamul Wasiti, Ibn Taymiyyah ce sai dai kalamar shi Wasiti din yahtamilu al-wajhaini jami'an, yana karɓar fuskokin guda biyu gaba ɗayan su. Maganansa yana ɗaukar fuskokin guda biyu dukansu. Fa innal ishrafa wal ittila'a kad yakunu ala al haqiqati allati hiya inda Allah fi dhalik fi hadha al waqt. Domin tsinkayan abu ko leƙo shi ka gan shi Kad yakunu ala alhaqiqati allati hiya inda Allah fi hadha alwaqt, haqiqa zai kasance bisa ga haƙiƙani, bisa ga wata haƙiƙa wadda take wajen Allah a wannan lokacin. Haƙiƙar da take wajen Allah kuma Allah ya santa, a rubuce a Lauhul Mahfuz, ya rubuta wani dan aljanna ne, wani mumini ne, zai mutu akan imani, wadda wata haƙiƙa ce da Allah ya santa kadai, shi kadai ya santa, in dai ba ya sanar da wani daga cikin manzanninsa ba. Alimul ghaibi fala yusiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Ya sanar da manzon Allah wasu daga cikin sahabbai yan aljanna ne, za su mutu akan imani, manzon Allah kuma ya sanar da mu. To wannan wata haƙiƙa ce da ba wanda zai santa sai wanda Allah ya sanar da shi, wanda su ne annabawa. Wa qad yakunu ala ma yuwafi bihi al-abdu, kuma yana kasancewa akan abin da bawa zai cika a kansa, abin da bawa zai cika da shi har mutuwarsa, zai kasance akan wannan. Kenan zai iya ɗaukar duka maganganun guda biyu, zai iya ɗaukar abin da Allah ya bar wa kansa sani, sannan kuma zai iya ɗaukar ma'ana ta biyu, shine ba wato zai dace akan abin da bawa zai cika a kansa, imanin da mutum zai ci gaba da kasancewa a kansa har mutuwarsa. Wa amma kalamu Abul Abbas, amma ita maganan Abul Abbas, fa zahirun fi annahu ra'a al khatima, a zahirin maganar yana nuna cewa shi ya lura da al khatima, abin da mutum zai cika a kansa kenan. Ya lura da wannan, shi yasa ya faɗi abin da ya faɗa. Shi mai ya faɗa ya ce karamatun, ya ce ata'ullahi ko ata'uhu ala nau'aini, karamatun wa sidraj, fama abqahu alayka fa huwa karama. Kaga ya lura da khatima kenan, abin da Allah ya wanzar da shi akan ka har mutuwa, to wannan shi ake cewa karama. Kaga ya lura da khatima, abin da mutum zai cika a kansa. Wa ma azalahu anka fa huwa istidrajun, abin da Allah ya ƙwace maka shi kafin cikawarka, to wannan istidraji ne, dama ta lalace. A ba mutum imani daga baya zo ya ridda, kaga dama ta lala aka masa. Da ka faqul ana mu'minun insha Allah, ka ce ni mu'mini ne insha Allah, dan baka da tabbacin zaka cika akan imanin ko za a zo a ƙwace shi. To kaga maganansa ita ma ta lura da al-khatima kenan, tana lura da wannan fuska ta biyu, tana lura alama yuwafi bihi al-abd, abin da mutum zai cika da shi. Yace fa in qila, idan wani ya zo ya ce da kai, fa iza kana al-qadru as-sabiqu la yunafi al-asbab, idan har ya kasance kaddara da ya riga ya gabata, wanda Allah ya riga ya rubuta shi abu kaza zai faru, baya kore sababba, kamar da ake cewa kaddara ba ta kore sababi, ba ta cin karo da sababi. Ka je ka yi riko da asbab ɗinka, kar ka dogara da kaddara cewa tunda Allah ya kaddara mun zan yi kaza to ba sai na yi kaza ba. Akwai sufaye wanda suke yin irin wannan, masu irin wannan tawakkalin na kuda, masu faɗa da asbabu, suna cewa babu asbab. Amma a maganar malamai waɗanda suke kan tafarki madaidaici suna cewa kaddara ba ta kore riko da sababi. Kun gane ko? Cewa Allah ya kaddara min in zan yi arziki in yi, in ba zan yi ba ba zan yi ba, Allah ya rubuta, da ka bar iya kwance a kan gado. In Allah ya rubuta zan yi arziki nan kan gado, arzikin zai zo ya same ni. Wannan kuskure ne. Allah da yake ya kaddara abubuwan da za su faru da kai, kuma shi ya ce kai riko da sababi, shi ya umurce ka, ya ce in riko da sababi, i kaza i kaza, ka bauta wa Allah dan ka shiga aljanna, ka yi kasuwanci dan ka samu kuɗi, ka yi aure dan ka samu haihuwa, da sauran abubuwa irin wannan. To wani zai iya maka tambaya, to idan an ce kaddara wadda ta riga ta gabata ba ta kore sabubba, fama washhu ma thabata fi sahihi an Abi Huraira, to menene fuskar abin da ya tabbata a cikin as-sahih, hadisai ingantattu daga Abi Huraira? Qala Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, qultu ya Rasulullah, wata rana nace ya manzan Allah, inni rajulun shabun, ni mutum ne saurayi, wa ana akhafu ala nafsi anat, ni ina ji wa kaina tsoron fadawa zina, saboda mai ni saurayi ne, ina ji wa kaina tsoron fadawa zina, wala ajidu ma atazawwaju bihi nisa, kuma Allah bai horo min abin da zan aure mace ba, Allah bai hore min ba.
Fasakata anni, ce sai manzo Allah ya shiru ya ƙyale ni. Summa qultu mithla zalika, sannan sai na ce masa, na sake maimaita masa irin abin da na faɗa. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ya Aba Hurairata, ya kai Aba Huraira, jaffa al-qalamu bima anta laqin, alkalami ya riga ya bushe da abin da zai same ka. Faqtasi ala zalika auda daka, wato ka takaita ko ka keɓanta. Akwai faqtasir, akwai ruwa da ta zo faqtasir, ka takaita ala zalika akan wannan abin da Allah ya kaddara maka, auda ko kuma ka bari. Hadisi ya ce Bukhari ya fitar da shi a kitabun nikah. A cikin hadisin akwai ƙarin bayanin da bai zo ba, wanda ya kamata ku san da shi, shi zai fito muku da ma'anar. Lokacin da ya ce wa manzan Allah shi yaro ne saurayi, yana jin tsoron fadawa zina, kuma ba da kuɗin da zai yi aure, sai ya nemi izinin manzan Allah ya ba shi damar ya dandake kansa. Kun gane ko? Ya yi dandaka. Kun san dandaka ko? Yawwa, mutum ya dandake kansa ta yadda zai daina sha'awar mata. Wanda ya zo a ruwayar Harmala, ya ce fa'azilli aqtasi, ka yi min izini in dandake kaina. Yana na cikin Fathul Bari ƙarƙashin hadisin. Kaga sai ya nemi izinin manzo Allah ya bashi dama yayi ya dandake kansa. To sai manzo Allah ya ce masa duk abin da Allah ya kaddara ya riga ya tabbata, alƙalami ya bushe game da duk abin da zai same ka, ka takaita akan wannan ko kuma ka bari. Masu sharhi suka ce ma'ana ka takaita akan abin da na umurce ka cewa kar ka yi dandaka, ma'ana ya hana shi yi dandakar. To ka takaita akan umarnin nan dai da na baka, kar ka dandake kanka. Malamai suka ce saboda dandaka yana mayar da namiji kamar mace, in mutum ya dandake kansa zai zama kamar mace, kuma zai hana samun haihuwa, zai hana shi samun haihuwa da sauran abubuwa da yawa na illoli da za su biyo ba. Akwai raɗaɗin ciwo, mutum zai iya mutuwa kuma. Tun da yanzu kai ne za ka yi wa kanka dandakar, ba zuwa za ka yi wani ya maka ba, kai ne za ka yi wa kanka. To kaga abin zai iya bayuwa zuwa ga mutum ya rasa ransa, ya jefa kansa cikin hallaka, kuma ga raɗaɗin ciwo, ga jinya da mutum zai yi in ma ya rayu, sannan kuma zai daina sha'awar mata, ya zama kamar mace, ya zama wata sayyada, sannan kuma ba haihuwa. Kaga akwai illoli da yawa, sai annabi ya hana shi. Ba zai zo can gaba yi magana akan hukuncin dandaka, can gaba zai yi magana akan wannan insha Allah. Tunda ya taɓo maganar ya wuce, to sai ya dawo ya magana akan ta. To da haka ya ce sai ya ce masa ka takaita akan abin da na gaya maka ɗin nan, kar ka yi dandaka, auda ko kuma ka bari. Wannan nabiyun kamar kyacewa ne, in baka ji ba kuma je ka yi. Kamar abin nan, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ne ake kwatanta masa. Yawa, ka takaita akan abin da na umurce ka, in kuma ka gana ma je ka yi. Wannan kamar ana kyacewa ne, ba umurni ya bashi ba. Da akwai wasu malamai da suka ɗauki wannan a matsayin kaga manzo Allah ya bashi dama, sai suka kalato daga wannan cewa kana iya yin dandaka, tunda Allah ya ba Abu Huraira dama ka takaita akan umarnin da na baka, in ka ga dama kuma ka je ka yi dandaka. Sai malamai suka ce a ba umarni ya bashi ba, kamar idza lam tastahyi ne fasna ma shi'ta, idan baka da kumiya je ka yi abin da kake so. Nan umarni aka baka? Aure aka baka. Kamar yaron ka ne na ya ce sai yayi kaza, ce to je ka yi, je ka yi, mana ika gani kenan, ba ce mashi kake yi yayi ba. Shi da suka ce masa auda ɗin nan yana nufin ko ka bar magana ta ka je ka yi yadda kake so. To kaga ashe ba umarni ya bashi ba. Malam Ibnu Taymiyya zai zo ya magana akan wannan can gaba a shafin da za mu tsallaka ma, in kun dan buɗa shafi na gaba can ƙasa zaka ga amma hadisul iqtisa, zai zo ya ce amma hadisul iqtisa, zai zo ya magana akan wannan. Amma yanzu a nan za mu tsaya ga gaba guda da za mu ƙara, fahiya fahaza yaqtadi anna iqtisa'ahu alladhi qasada an yamtani bihi min al-fahisha la yadfa'u al-maqdura. Shi wanda ya waccan tambayar ne yake kafa hujja da wannan hadisi, ya ce to kaga wannan hadisin na Abi Huraira yana hukunta anna iqtisa'ahu, dandaka da zai je yi wa kansa, alladhi qasada an yamtani bihi min al-fahisha, wanda yake nufin ya hana kansa alfasha ta hanyar wannan dandakar, sai annabi ya nuna masa la yadfa'ul maqdura, ai ba zai tunkuɗe maka abin da Allah ya kaddara maka ba. To da wani ya nuna riko da sababi baya tunkuɗe kaddara. La yadfa'ul maqdur, ko ka je kayi sababin ba zai hana abin da Allah ya kaddara ya same ka ba. To malam zai kawo maganganun duk da za a kafa hujja da su, ƙarshe sai ya zo sai ya baka amsa.
Wanda ya wannan tambayar, wace amsa za a bashi? To sai zai maka magana akan asbabu da matsayin asbab da kuma karkasuwarsu wajen bayar da amsa akan wannan tambayar ko da wani yayi. Hadan kuma sai mun zo darasi na gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.